Harkar da ta shafi gwagwarmaya da taimako da hidimtawa al'umma ba ta buƙatar tsoro ko mai ɗarɗar da tunanin rayuwarsa. Kamar yadda yake bisa al'ada, duk wanda ya shiga hidiman al'umma don taimaka musu ko kuma don kawo abin da zai zamo ci gaba a gare su, yakan tsinci kansa cikin wani mawuyacin hali. A wasu lokuta kuma akan samu ɗaukaka, akan samu tashirifi da sanuwa a duniya gaba ɗaya. A lokacin da kuma ƙalubale ba zai bar mutum ba, zai ci gaba da bibiyarsa ta duk inda kake. Akwai mahassada da 'yan ganin wane bai iya ba, da ya kamata mu ne muka iya. Wannan tasa ake samun hasada ta taso ta kowane ɓangare. Wannan dalili ya sa Ahmad Isa ya fito fili ya bayyana irin hali da kuma yanayin da yake tsintan kansa a cikin irin aiki da yake na taimakon jama'a, wurin kyaututtuka da irin yadda yake narkar da kuɗaɗensa da yadda yake karɓo bashi don ya hidimta wa al'umma. Kuma Allah Maɗaukakin Sarki yakan mayar masa da abin da duk ya ciyar ko ya bayar domin Allah. A wasu lokuta ya ɗauki motarsa ta ƙarshe wadda ita ya mallaka a rayuwarsa, ya ɗauka ya ba da ita ya ceci rayuwar wani bawan Allah, wadda wasu wani daga cikin bature ko ka ce wani ɗan wanda ba ɗan Najeriya ba yana zaune tare da iyalansa. Duk lokacin da ake gabatar da shirin Ahmad Isa na shirin Brekete Family, suna zama suna sauraron wannan abu da bawan Allah yake gabatarwa na hidimta wa ɗan adam da ƙwato musu haƙƙoƙinsu. Wannan bawan Allah ya aiko masa da zungureriyar mota mai tsada, wadda kamar yadda Ahmad Isa zai bayyana a wannan bidiyo da za ku ji mai zuwa, Ahmad Isa ya tabbatar cewa shi bayi da tunanin ya sai agogo ko waya ko wasu kayan alatu na rayuwa don amfanin rayuwan shi. Yana da fahimtar kwammacewa gwanda a ce ya ɗauki wannan kuɗaɗe ya sai kayan abinci, wanda ya kamata a bashi buhu ɗaya a ɗauka a bashi, wanda ya kamata a ɗauki rabin buhu a ɗauka a bashi, wanda ya kamata a biya wa kuɗin makaranta a biya masa. Kai daga ƙarshe ma Ahmad Isa, in taƙaice muku labari, sai da ya bayyana cewa so da dama wasu cases da yake warwarewa na kuɗi bashi yake karɓa rance, daga baya ne in Allah ya hore yake samu ya biya. Wadda a taƙaice ya bayyana a wata yakan kashe sama da miliyan 50. Wani lokaci yakan ɗauki kaddararsa ce ya karyar don ya sayar ya kuma taimaki bayan Allah. Allah kenan. Haka dama sunnar Allah take, a tashi wani a cikin al'umma ya riƙa hidimta wa 'yan adam, yana taimakon bayan Allah, yana kuma taimaka musu saboda addu'o'in da waɗancan waɗanda aka zalunta suke yi na neman haƙƙinsu cikin dare da rana. Ba dare ba rana bayan Allah ana zalunta su, wani a zalunce shi a kan aikinsa, wani a zalunce shi a cikin lafiyarsa, wani a zalunce shi a cikin sana'arsa, wani a dukiyarsa. Amma duka idan sun kai wajen hukumomi, saboda yanayin cin hanci da rashawa da taika tutu a ƙasarmu, sai a kai su zuwa ga wasu wurare wadda za su kwammace ma da ma ba su kawo ƙaran ba. Amma da ikon Allah, in suka je gaban wannan bawan Allah, sai ka ga abun Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo warwarewa da mafita. Masu kallo da sauraro, za ku ji cikakken wannan ƙarin haske a bakin shi Ahmad Isa a cikin bidiyon da za mu sanya muku yanzu, wadda yake tahowa nan ba da daɗewa ba. Sai mu taya shi da addu'a, Allah ya tabbatar da shi a irin wannan aiki. Guraren da yake kurakurai, muna addu'a Allah ya yafe masa kuma Allah ya bashi ikon gyarawa. Yana da kyau malaman addini su yi iya ƙoƙarinsu su riƙa bashi shawarwari akan wasu gaɓoɓi da ake gudanar da wasu al'amura. Allah ya datar da mu, Allah kuma ya ƙara ɗaukaka wa Ahmad Isa, Allah ya yawaita mana ire-irensu.
Ƙara mana lokaci na ɗan yin tashe. Kun lura da rayuwa na? Maimakon in ɗauki kuɗi in sai agogon da ake sayarwa miliyan 1, 500,000, 800,000, akwai masu sa miliyan agogon miliyan 10. To ni da in wannan gara na je na siyo tirelan shinkafa guda biyu ko uku, na kakkasa su yanda kai ma ai ka shaida. Yawwa, rabin buhu, rabin rabin buhu, wanda ya kama a bashi buhu ɗaya, a ɗauki guda biyu a bashi, amma dai rabin buhu zai ɗan rakka mutane. Wannan gungureriyar mota da kuka ga nake hawa, wallahi ba sai na yi ba.
Wani mutumin Lebanon wanda ke da kamfanin Mikano yana can, ashe da shi da iyalansa gaba ɗaya suna bibiyan shirin nan in muna yi. Duk lokacin da muka fara, sai ya tara iyalan shi, sai a zauna ana kallo. A ranan, astagfirullah, ba alfahari nake ba, ba riba bace, wani dattijo ya zo yana kuka, rayuwa ta mai ɗaurin huhun goro. Na rasa abin da zan bashi, ni kuma lokacin bashi ya min kamar yanzu ne. Yawancin kuɗaɗen da kuke ji ina ba mutane, wallahi Allah rance nake yi, saboda ina da me confidence ma. Oho. Ina da yaƙinin Allah zai hore. In ma ban samu kuɗin ba, na san Allah ya hore min abin da zan ɗaga in karya in samu kuɗin in biya. Na ɗauki mota ta wadda ta rage min, Avalon. A lokacin mota ɗaya ta rage min, Avalon. Na rasa abin da zan yi bawan Allah nan ya ji daɗi a ran shi. Na ɗauki Avalon ɗin nan na bashi. Wannan abin da Allah ya ce in kana badawa ba zai hana ka ba. Wallahi na ba da kaman yau, astagfirullah, na zo ina rantsuwa, na ba da kaman yau. Washe gari akwai wata ana ce mata Ama, tana aiki da kamfanin Mai Kano. Ta zo ƙofar gate ɗin, wai ana nema na. Na fito, na ɗauka yadda aka zo aka saba, in aka ce ana nema na to an zo kamu ne. Yawa, na leƙo sai na ganta tsaye da ɗan abin nan, ta bani ambulan da takardu a ciki. Sai ta nuna min mota sabuwa dal. Menene? Ogansu mai Kano, mai kamfanin Mikano wanda suke yin janareton nan, sun fara yin motoci. Shi ne ya kalli shirin, shi ma bai san mota ta ta ƙarshe kenan na ba da ba. Ya ce a ɗauko min. Aka zo aka bani mota kyauta. Me zan ce da Allah? Ni da ba kowa ba, ni ba ɗan kowa ba, ni ba in ma zan tafi Abuja in yi barazana banda Kaduna, saboda ni Kaduna an san asali na, an san waɗanda suka san so sannan nake yin baban.